Jama'a barkanku da warhaka daga nan London ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Bayan kawo ƙarshen yaƙin da aka kwashe shekaru ana yi a Libya, muna ɗauki da rahoto na musamman na irin munanan abubuwan da suka faru a waɗancan shekaru. Wasu likitocin sa kai matasa a Somalia sun kafa wata matattarar jini ta gaggawa a karan farko a cikin ƙasar. A karan farko a cikin shekaru an kafa gwamnatin haɗin kai guda ɗaya a Libya. Hakan ya biyo bayan tsagaita wutar da aka cimma a bara, wacce ta kawo ƙarshen yaƙin basasar ƙasar a lokacin da dakarun gabashin duniya suka yi ƙoƙarin hamɓarar da gwamnatin da ƙasashen duniyar ta amincewa. Bayan kawo ƙarshen faɗin yanzu, abubuwan da suka faru masu muni na tsawon shekarun suna ƙara fitowa. Ga Yusuf Ibrahim ya kasayi da fassarar rahoton da wakilinmu na yankin gabas ta tsakiya Kwantin Somerville ya aiko mana daga garin Tarhuna. Wasu hotunan cikin rahoton ka iya taya muku da hankali.
A Tarhuna suna tono gawarwakin matattu. A nan tsagaita wutar Libya na fito da munin yaƙin basasarta. A bara ne kawai aka jibge wasu daga cikin gawarwakin a nan da yawa ɗaure, da idanu rufe, sannan an azabtar da su. A waɗannan kaburbura sun samu maza da mata da yara. Gawarwaki 140, ana kuma ci gaba da ƙidaya. Wani jadawalin ta'asar yaƙi a cikin rairayin hamada. Tarhuna gari ne da babu kowa a cikinsa inda ake binne matattu sau biyu. Yau ranar Ismail ce. Wannan lambar za ta iya yin daidai da ƙwayoyin halittar iyalinsa na DNA. Jana'iza ɗaya daga cikin 13 a rana guda. Abdulmanam Mahmud ya rasa komai. Ismail ɗan uwansa ne. Mutum na huɗu a cikin gidansa da ya kawo wannan makabarta.
أخذوهم من منازلهم، يعني أخذوهم من منازلهم.
Sun ɗauki 'yan uwana daga gidajensu, fararen hula kawai. A watan Oktobar 2020 sojin sa kai na Alkani sun zo a motocin gwamnati, sun ɗauke su daga gidajensu suka kashe su.
أخذوهم من منازلهم وقتلوهم ودفنوهم وأصبحنا نبحث عليهم 10 أشهر.
Har yanzu kuma wasu na neman danginsu waɗanda suka shiga hannun sojojin sa kan yankin.
عندك فلوس تموت. عندك
Idan kana da kuɗi za a kashe ka, idan kana magana da ni za a kashe ka, ba ka goyon bayana za a kashe ka, za a kashe ka haka nan.
تموت من لا شيء، موت من لا شيء، فهمت؟
This is what happens when a state collapses.
Abin da ke faruwa kenan idan gwamnati ta durƙushe. Idan sojojin sa kai da jagororin yaƙi suka ɗauki makamai a kan ƙasa. A karon farko a cikin shekaru Libya ta samu gwamnatin haɗin kai. To amma tambayar ita ce, har yanzu 'yan bindigar da suka aikata ta'asa a ko'ina cikin ƙasar za su yi mulki a nan?
Still rule here.
'Yan uwa bakwai na Alkani kenan. Muhsin da ke daga dama ya addabi wannan gari. Sun taka rawa a dukkanin ɓangarorin yaƙin basasar. A nan su ne hukuma, sun zaɓi ɓangaren da bai dace ba, kuma tilas ta sa sun bar garin. Libya ta fuskanci mummunan hali a cikin shekaru 10. Ƙasar ta rabu biyu, sannan masu tsatsauran ra'ayi sun yawaita. Daga ƙarshe a watan Oktoban bara an tsagaita wuta. Hakan ya samar da sarari domin yin jana'iza sabuwa da tsohuwa. Aƙalla ta baiwa Tarhuna damar gano mutanenta da suka mutu. To amma a wasu wurare a Libya ba a daina kisan ba. Duka da tsagaita wutar, mutane da bindigogi ba su miƙa iko ba, kuma har yanzu suna ƙara yawan mutanen ƙasar da suka mutu.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar.
Shugaban cibiyar shawo kan cututtukan Afirka ya yi gargaɗin cewa matakin India na jinkirta fitar da allurar rigakafin AstraZeneca ka iya zama wani bala'i ga ƙasashen Afirka. John Nkengasong ya ce alluran da India ke samarwa na da matuƙar mahimmanci wajen yaƙi da corona a nahiyar. An dai sami karuwar cutar coronar a wasu ɓangarori na nahiyar da suka haɗa da Kenya da Ethiopia da kuma Somalia. Likitoci a asibitocin gwamnati a Najeriya kuwa sun soma wani yajin aikin sai baba ta gani game da albashi da rashin kayan aiki da kuma rashin kayan kariya. Likitocin kuma suna buƙatar a biya su alawas na aikin da suke cikin haɗari a lokacin annobar corona. Hukumomi sun ce yajin aikin zai kawo cikas ga ƙoƙarin magance annobar. To a wata ƙasa mai mutum fiye da miliyan 12, Somaliya na da cibiyar tara jini kusan 36 ne kawai ga baki ɗaya al'ummar ƙasar. Yayin da ake cikin fargaba a kodayaushe na munanan hare-haren ƙungiyar mayaƙan Al-Shabab, musamman ma a babban birnin ƙasar, hukumomin lafiya sun ce akwai buƙatar a sami wata cibiyar tara jini a lokacin da marasa lafiya asibitoci waɗanda ke matuƙar buƙatar jinin ke yawanci ko kuma ke yawan faɗi tashi neman sa. Don haka ne a wasu matasa a Mogadishu suka kafa wata matattarar jinin domin buƙatar gaggawa a karon farko a cikin ƙasar kenan. Wakilar BBC Bella Shigau ta kai ziyara cibiyar da ake tara jinin a birnin Mogadishu, ga kuma Aishatu Musa da fasarar rahotonta.
Wannan ƙaramar cibiya ce sosai kuma ma'aikatanta 10 kacal, to sai dai tana yi wa mazauna birnin wani muhimmin aiki. Cibiyar samar da jini ta Banadir ita ce kaɗai irinta a Somaliya. Wasu matasa ne suka kafa ta da raɗin kansu ne suka tashi tsaye don taimakawa lokacin da ake matuƙar buƙatar jini a Mogadishu shekaru 3 da suka wuce. Dr. Ahmed Abdulkadir Muhammad yana ɗaya daga cikinsu.
Banadir Blood Service waxaan soo bilaabnay.
Mun kafa cibiyar samar da jini a Banadir yayin da muke karatu a jami'a. A lokacin da muke zuwa asibitocin koyon aiki, mun lura cewa ana buƙatar jini. Likitoci da marasa lafiya na faman gaske wajen samun jini, don haka ne muka bullo da wannan shiri.
Galibi baka ganin mutane a cibiyar, to amma ba a daɗe ba da wani mutum da ya saba bayar da gudunmawar jini ya shiga wurin.
Horta dhiiggay wuxuu yahay ma ogeyn.
Ban taɓa sanin irin jini na ba. Bayan babban harin da aka kai Mogadishu, a Facebook na ga cewa akwai mutane da yawa da suka jikkata da ke buƙatar jini a asibitoci. Na yanke shawarar taimaka masu, na je asibitin Madina don in ba da jini. A can ne na san cewar rukunin jini na AB negative ne, wadda ba safai ake samun irinsa ba. Da farko na tsorata sosai, na ji kamar zan suma. To amma alhamdulillahi na ƙara jin daɗi lokacin da na bayar da jinin nawa, saboda bayar da jini ga mai buƙata kamar sadaka ce.
Horta ajarkeeda wax soo koobmayo ma aha.
A wancan ɓangaren birnin akwai wani marar lafiya da ke matuƙar buƙatar jinin Abdulkadir. Muhammad Aw Abdidiriye ya kwashe watanni yana jiran jini don a yi masa tiyata.
Ni manomi ne, da rashin lafiya ta kama ni, na je asibiti sai suka ce mana ina buƙatar ƙarin jini kafin a yi mani tiyata. Mun kwashe wata 3 muna neman jinin kafin daga ƙarshe muka samu. Alhamdulillah.
A faɗin Somaliyar, likitoci a asibitoci sun damu da tsananin ƙarancin jini da kuma yadda hakan a wasu lokuta ke barazana ga rayukan marasa lafiya. Abdulhamid Hassan Hilowi likita ne a wani asibiti a Mogadishu.
Idan marasa lafiyar muna cikin tsananin ciwo suna kuma buƙatar jini, ba ma iya yin komi domin su saboda ba ma iya samun jinin. Akwai yiwuwar ba za mu iya ceton rayukansu ba, kuma a zahiri irin hakan ya faru da mu.
Bayan mummunan harin Mogadishu na 14 ga watan Oktoban 2017, lokacin da ɗaruruwan mutane suka hallaka ko suka jikkata, ta ƙara hitowa fili cewa akwai buƙata a buɗe babban ma'adanar jini. To amma har yanzu babu matattarar jini mai aiki a Somaliyar. Matsala ce da ya kamata a warware. To amma kamun nan har yanzu rayukan jama'a na cikin haɗari sosai.
To a karon farko kuma a cikin shekaru 20 an doke Jamus a wasan da ta yi na neman shiga gasar cin kofin duniya, bayan da North Macedonia ta doke Jamus din a gida da ci 2-1. Ingila kuwa ta yi nasara akan Poland da ci 2-1, sannan Spaniya ta doke Kosovo da ci 3-1. To Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.